Yace wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, isma'u wa'qilu, ku ji abin da zan faɗa kuma ku hankalce shi. Ba wai ku ji ku yi shiru ba, a'a, ku ji kuma ku hankalci abin da zan faɗa, ku yi tunani a kai, ku fahimce shi. Wa'lamu, ku sani, anna lillahi azza wa jalla ibadan, Allah yana da wasu bayi, laisu bi anbiya wala shuhada, su ba annabawa ba ne, ba shahidai ba ne, yagbituhumun nabiyuna wa shuhada ala manazilihim wa qurbihim min Allah. Amma idan aka tashi a filin hisabi, annabawa da shahidai suna sha'awar matsayin da waɗannan suka samu. Annabin Allah yana sha'awar matsayin da ka samu, shahidi wanda ya mutuwar shahada yana sha'awar matsayin da ka samu, saboda kusantar Allah da suka yi a filin hisabi. A lokacin da annabi ya faɗo wannan, fa yaji'u rajulun min al-arab min qasiyatin nasi. Majalisin annabi yana da faɗi, balaraban ƙauye yana can ƙarshe. Da ya ji wannan magana sai ya tashi ya dinga matsowa, ya dinga matsowa, wa alwa biyadihi ila nabi, ya ɗaga hannunsa ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulallah, na ji wata magana da kai, amma ko dai ban fahimta ba ne. Nasun minan nasi, don na ji ka ce wasu mutane daga cikin wasu mutane, kaga kenan ba annabawa ba ne, ba shahidai ba ne, ba malamai ba ne, ba su shahara ba a duniya. Shine ma'anan nasun minan nasi, wasu mutane ne daga wasu mutane, laisu bi anbiya wala shuhada. Kace kuma matsayin da za su samu a kiyama, annabawa da shahidai za su yi sha'awar irin wannan matsayi saboda sun kusanci Allah. Wato kaga yana sha'awar shi ma ya shiga, dan ba kauye kaga baya cikin annabawa, baya cikin manzanni, baya cikin malamai, baya cikin masu ibada. Annabi yana nuna za a samu mutum shi ba kowa ba ne, amma a filin hisabi ya kusanci Allah. Shi yasa wannan bakawai ya zo yana tambaya manzon Allah, ya ce, shin abin da na jin nan haka ne? Manzon Allah ya ce ƙwarai kuwa. Yana cewa in athum lana jillahum lana. Ya Rasulallah, ka fassara wannan gaban, ka sake bayani. Yana so da ya ji, wato akwai alamar shi ma fa ya samu wata daman da zai je kusa da Allah. Fasurra wajhun nabi, sai manzo Allah fuskansa ta yi murmushi. Me yasa? Bi su'ali a arabi, ba ƙauye yayi sha'awar wani matsayi mai girma a filin hisabi. Manzo Allah sai ya murmushi. Sai manzo Allah ya ce, ƙwarai kuwa, barin ma yi maka bayani. Hum nasun min afna'in nasi, waɗannan da nake magana ba annabawa ba ne, ba shahidai ba ne, ba manyan malamai ba ne. Min afna'in nasi, suna ɗaiɗaikun mutane, wani wazi'il ƙaba'ili, har ƙabilu na ƙauye na daji duk akwai su, in ji manzon Allah. Ba ƙauye a daji akwai irinsu. Manzon Allah ya ce abin da ya faru, lam tasil bainahum arhamun mutaqariba, babu zumunci a tsakaninsu, amma tahabbu fillahi, ya zama suna son juna saboda addinin Allah. Idan ka so wani don Allah, to an gama. Matsayin da za ka samu, annabin Allah sai ya yi sha'awarsa, saboda don Allah ka so wannan, don haka shi kuma Allah zai ɗaga ka. Ya ba'ullahu lahum yawmal qiyamati, Allah Tabaraka wa ta'ala zai aje musu wani matsayi na karama a filin hisabi. Kuma annabi ya ce wala yafza'una, idan za a fito daga kabari a lokacin da ake razana banda su. Saboda haka zaka tashi a lahira ba ka da firgita, in ji annabi Muhammad. Sai manzon Allah ya ce wa hum awliya'ullah, waɗannan su ne waliyan Allah. Shi yasa Allah ya ce la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba sa tsoro, babu bakin ciki. Wannan hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 327. To sannan akwai riwayar Sayyidina Umar bin Al-Khattabi, shi ma ya ba da labarin wannan abin da ya auku a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce inna min ibadillahi la unasan ma hum bi anbiya aw la shuhada. Daga cikin bayin Allah akwai wasu mutane, su ba annabawa ba kuma ba shahidai ba, yagbituhumul anbiya wa shuhada yawmal qiyamah.
Bi makanihim min Allah ta'ala. Ba annabawa ba ne, ba shahidai ba, amma annabawa da shahidai za su yi sha'awar matsayin da suka samu. Kalu, sahabbai suka ce, ya Rasulallah, tukhbiruna man hum, ka ba mu labarinsu. Sai annabi ya ce, hum qaumun tahabbu bi ruhillah, mutane ne da suka so juna saboda Allah kadai, ala gairi arhamin bainahum, babu zumunci a tsakaninsu, wala amwalin ya ta'ataunaha, babu kuɗin da ake bayarwa. Saboda haka yasa ka ringa zuwa majalisin ilimi. Muna fatan wannan majalisi yana ɗaukan irin wannan siffa, saboda idan ka je majalisin ilimi babu zumunci a tsakaninku, kuma ba kuɗi ake rabawa ba da ya ce shi sa kake zuwa ko me yake kawo ka? Saboda addinin Allah. Manzon Allah ya ce, fa wallahi, na rantse da Allah, inna wujuhahum lanurun, fuskokin waɗannan mutane a kiyama haske ne, wa innahum ala nurin, kuma na rantse da Allah akan haske suke, la yakhafuna idza khafa nasu, duk tsayuwar da za a yi a kiyama idan mutane sun ji tsoro banda su, wala yahzanuna idza hazina nasu, idan mutane sun yi bakin ciki banda su. Sai annabi ya karanta aya ta 62 ta suratu Yunusa, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wannan hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 3527. Wannan misali da yake nuna maka ka so mutum don Allah kurum, ka duba falalar da mutum zai samu a ranar tashin kiyama. Baya ga hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda babu lokacin karantawa, wanda annabi yake cewa sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi, yana cikin mutum bakwai da Allah zai sa su a inuwan al'arshi. Rajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alai, mutanen da suka so juna saboda addinin Allah, Allah yana sa su a inuwar al'arshi a filin hisabi. Allah ka sa muna cikin masu samun wannan falala, kuma Allah ka gafarta mana, ka mana arziki da abin da zai kammala imaninmu a duniya, abin da zai tabbatar da mu a cikin masu samun rahamaka a ranar tashin kiyama.